Rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sharif Muhammad Musa, madadin mu'assasatin Imam Muhammad bin Abdulkarim Al-Madini, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sharif Abdulkarim Sidi Ali, mun sayi kofin wannan littafi kofi 5 a kan ₦20,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Professor, Professor, alhamdulillah, karmakalla, barkanku da. Alhamdulillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Aminu.
Muktar Atiku Kurawa. Mai girma shugaban taro, Professor Abdulkadir Yusuf, masu girma, mai girma rijista na wannan jami'a, masu girma shugabannin sashe-sashe ce kwalejojin ilimi na wannan jami'a, mai girma mataimakin Deputy Vice Chancellor na wannan jami'a, girma manya-manyan profesoshi, tsangayoyi, bayan maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An nemi da yi jawabi da wannan littafi na kamus waɗannan zakakuran masana suka rubuta game da rubuce-rubucen mazhabar Malikiya. Wato ita mazhabar Malikiya, wato wani ɓangare wanda ya yi wa musulunci kallo na sha'anin fitar da hukunce-hukunce wanda za su gudanar da rayuwarsu ta hanyar la'akari da abin da Alƙur'ani ya faɗa, da Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da fassara Alƙur'ani, da kuma sunnarsa ta abubuwan da aka yana yi, da kuma abubuwan da suka ga sahabbai musamman da kuma tabi'un suka yi a game da maganar Annabi da kuma abin da Alƙur'ani ya faɗa. Ba zai yiwu mu fahimci wannan kamus ba ba tare da mun ɗan yi balaguro kaɗan mu gane ba fahimci wai shi menene Malikiya ne ma ya kawo ta. Idan ka ce Malikiya, kana nufin wata koyarwa ce wanda wani shugaba na addinin musulunci wani lokaci mai tsawo, kamar shekara 1300 kenan, ya yi zurfin tunani, ya kalli waɗannan abubuwa da muka yi magana ta Ƙur'ani da sunna da kuma abin da sahabbai suka yi da tabi'un, daga ciki ya fitar da waɗansu hukunce-hukunce domin ya sauƙaƙa wa musulmin da za su zo daga baya fahimtar abubuwan da aka ɗora musulunci a kai. Shi wannan shehi malami mujtahid da ake kira Malik, takaitaccen sunansa ke kun sunansa shi ne Malik bin Anas bin Malik, kuma ya yi rayuwarsa shekara ta 123 bayan wafatin Annabi Muhammad. Wato a taƙaice, inda mun faɗa la'akari da kalanda Gregorian, wato kalanda Ta bin lissafin rana. An haifi Imam Malik shekara ta 713, wato kun ga kimanin shekara 110 kenan bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya mutu a shekara ta 799. To idan muka ji wannan, ai muna da Ƙur'ani, muna da hadisi, muna kuma da bayanan da sahabbai suka yi. Me ya kawo mazhaba? Me ya kawo rubuce-rubuce Imam? Hanyar da za a zo a jibi wani abu a rubuta a ce waɗansu kalmomi ne aka zaɓi, kila masu wanda suka yi ta fitowa a cikin rubutunsu masana fiƙihu, wato rubuce-rubucen nan suna da yawa, daga ba za mu faɗi waɗansu daga cikinsu. To musulunci bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani matsayi na jaraba ta Ubangiji, wanda malamai sun mana bayani ga su nan da yawa. Daman Annabi ya faɗa za a sami irin wannan. Sai kasance bambance-bambancen ra'ayi da siyasa ta shiga cikin yadda ake gudanar da musulunci, musamman bayan kashe Sayyidina Uthman da aka yi a shekara ta 650 bayan a lissafin Gregorian calendar. Wannan rikici shi ne ya riƙa watsuwa zuwa cikin abubuwa daban-daban. Ya shiga cikin siyasar shugabancin musulunci, ya shiga cikin siyasar fahimtar ma koyarwar Allah ɗin a cikin Ƙur'ani, ya shiga cikin fahimtar ma gudunmawar da sahabbai suka bayar. Kuma wannan shi ne dalili na ɗaya. To wannan rikici shi ne ya sa waɗansu daga cikin mutane da Allah ya yi wa ilhama suka ba da gudunmawarsu domin su tserar da musulmi. Ba abin da zai taɓa musulunci, sai dai su tserar da musulmi daga faɗuwa, daga faɗawa cikin ruɗu da kuma ɗalibai cikin duhu wanda ba san tabbas ba. Domin kamar yadda muka faɗa, rikicin da aka fara ya fitar da ƙungiyoyi daban-daban. Ƙungiyoyin nan sun haɗa da waɗanda ake kiransu Ahlus Sunna, a na yanzu ba na wancan lokaci. Sun haɗa waɗanda ake cewa ahlus Shi'a. A Shi'an ma akwai Zaidiya, akwai Ja'afariya. Kamar yadda a sunnan ma aka samu ɓangarori ɓangarori. Yanzu ka ji ko a yanzu zaka ji ɓangarori, wanda ya ce ahlus sunna ne, in mai ɗariƙa ya ce ahlus sunna ne, wanda ba ɗariƙa ya ce ahlus sunna ne, wanda ma ya ce, sai ka ce to waye waye ahlus sunna? Uban da wannan kuma aka samu wata ƙungiyar Khawarij, ita ma da ƙungiyoyinta. Waɗannan ƙungiyoyi sai kuma ya kasance ga mutu sun mu'tazila, ga su murji'a. Waɗannan ƙungiyoyi sai kowanne kuma ya zama da yadda yake kallon koyarwar Alkur'ani, koyarwar hadisi da misali da sahabbai suka nuna da tabi'u. Wannan sai fara kawo ruɗu, wanda wanne to sai kawo tantama akan wai waye musulmi. Duk wanda yake wani ɓangare sai ya ɗauka shi ne musulmi, wanda baya irin ra'ayinsa to ba musulmi ba. Ko a yanzu muna da ƙungiyoyin irin wannan. Mun san shekaru kamar 30 da ta wuce, mun san lokacin da ake kafirta mutum, amma ake siyan abu rago, waɗansu sai rago su sai nono su kai uwa su ce an naɗa mun suna da wani abu da aka yi ba da ni wanda ba a cikin musulunci, a canja musu suna. Wasu ce kuma a canja musu ma a sunan ma suna so a yanka musu rago a yi wani abu. Wannan tun farko, tun wancan lokacin ya samu asali. To masana shari'a, masana ilimi, masana addini wanda suke son su fitar da musulmi daga wannan ruɗu, sai suka ce bari su yi bincike. Suka fara yin bincike domin su rubuta ƙa'idojin da addini ya fitar da su a cikin ilimin fiqh, ba ilimin arabiya, Ilimin fiqh, domin duk fuqaha su ne ake zancen mujtahidai, kuma daga cikinsu aka samu waɗannan mujtahidai suna da yawa wanda suka yi fito da wato mazahib daban-daban. Daga cikinsu akwai guda huɗu da suka yi shuhura. Ita ce mazhabar Imam Abu Hanifa, ita ce ta farko. Sannan sai mazhabar Imam Malik, ita ce ta biyu. Wai ba ana faɗa a matsayin martaba, a matsayin lokacin da suka zo, shekarun da suka zo a tarihance nake faɗa. Sai mazhabar Maliki ita ce ta biyu, sai mazhabar Shafi ita ce ta uku, sai mazhabar Hanbali ita ce ta huɗu. Kuma duk waɗannan mazhabobi sun fito ne a shekara ba ta fi shekara 200 zuwa 250 ba tsakanin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne wannan da suka fito kuma ga tsarin da yasa suka fito bayan rikicin nan da ya shiga zamanin Annabi, sahabbai damu shi ne fitila, suna tare da hasken suna gani. Zamanin Sayyidina Abubakar ba su kauce ba, su ma suna Madina. Zamanin Sayyidina Umar da ya ga waɗansu suna nema su ta ce ba wanda zai fice wannan ne kaɗai, domin za a samu bambancin fahimtar musulunci, musamman a wajen sunna. Ƙur'anin ma lokacin ai bai yaɗu ba, an dai tattare shi, amma ba a ma fito da shi littafin cikakke inda aka fara rubuta shi kowa a tura shi nahiya nahiya ba, yana dai Madina an tattara shi. Shine ma bayan da suwar Sayyidina Umar aka ba wa Hafsat ta aji. Sai zamanin Sayyidina Usman ne aka samu a shekara ta 1644, bayan ya hau ina hawa ya ce a fito da wannan, aka riƙa rubutawa, aka tuttura wa dukkan ɓangaren cewa ga Ƙur'ani Allah ya saukar da shi, dukkan musulmi zai riƙa kallo. An wa Ƙur'ani wannan tun farko, shi yasa makiya musulunci suka rasa yadda za su yi shi. Da an ce an yi kuskure sai bayan shekara 100 ko sai a ce ma ita sun yi. Ba littafi da ya fito daga cikin Abrahamic faith ɗin nan, wato addinan nan wanda yake daga asalinsa Annabi Ibrahim, wanda aka rubuta shi a lokaci kaɗan, wanda an san ko jahili ne wani abu ya fara shekara 5 ko ba zai mance ba, ballantana ko masana ne, marubuta ne, kuma a rubuce shi. Saboda haka sai an yi wannan, amma ba a yi hadisi. Saboda haka Ƙur'ani ya cika, an yi komai, amma akwai matsala akan sunnar Annabi, hadisi magana da ya faɗa, abubuwan da ya ga ana yi bai ce komai ba, abubuwan da ya ba ma ana yi, ba wanda ya rubuta, ba wanda ya rubuta wani. Idan kuwa kurin a Ƙur'ani za ka dogara ba tare da misali na Annabi ba, ina jin musulunci yana tangar-tangar, because saboda koyaushe shafi la ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Saka da alkhairi.
In kana son ka san Allah, to sai ka fahimce shi ta hanyar Annabi. Za ka fahimci Qur'ani shi kaɗai ba, ba tare da wanda aka sako da Qur'ani ya gaya maka shi ba, ba tare da ya abubuwan da ya ga ana yi wanda bai saba da shi ba. In ma ba a faɗa a Qur'ani ba ka ga ya maka shiru, to Allah ya amince da wannan. To ƙoƙarin waɗannan manyan malamai shine, to tun da ana wannan rikici kuma abu ma ya fara zama ra'ayi, saboda ɗan murji'a sun ce ga abin da suka fahimta, kowa ma duk mutum ba ya laifi ba abin da za ka yi masa, kawai ka yi ci iyakar shi ka ce masa fasiki. Su kuma yan kawari sun ce a'a, kana yin ɗan laifi an ka zama great sin, tsinanne ne kai, wuta ma za ka shiga. Mutazila suka ce ai yadda ma ake fassara Allah da yadda Annabi ya faɗe shi ba haka ba, haka musulmi suka fahimta. Su kuma Ahlus Sunna da suka bambanta daban-daban, kowanne shi ko ga abin ga kuma mutanen Shi'a sun ce idan dai koyarwa Allah da Annabi ba ta hanyar imamansu aka samu ba, ba. To kowanne kuma yana ganin idan ka zo za ka aiwatar da shari'a, to shari'a wato ra'ayin wa za ka ɗauka kan gaba. To malaman nan manyan shuhuran nan, musamman Imam Malik, ba na zancen su Abu Hanifa saboda ba kan su nake ba. Imam Malik da ya zo, tunaninsa shine bari ya kawo ya tsakulo waɗannan hukunce-hukunce na fikihu, Kamar yadda Ƙur'ani da Annabi suka yi bayani da sahabbai da kuma manya-manyan malaman Madina, tabi'u, idan ya fita daga Madina baya ba su muhimmanci. Amma duk abin da yake a Madina ya ga ana yi, ya san ba za a yi mutanen Madina har zuwa wannan lokacin ba za su haɗa kan ƙarya ba. Saboda haka shi ne ya zama hujjarsa ta zauna ya tattare abubuwa ya yi wannan bisa jagoranci waɗansu mashahuran malamai, manyan malamansa, banda gidansu, tun da shi jikan sahabi ne. To banda gidansu akwai manyansa kamar Rabi'a a ra'ayi, na ɗaya daga cikin manyan malamansa wanda tabi'u daga cikin tabi'u yake. Akwai Muhammad al-Zuhri, Sheikh Muhammad al-Zuhri, shi ma malamansa. To su ne manyan malamansa wanda yake tabi'ai ne, wanda ya amfani da su ya sami ilimin da shi kuma ya yi faɗaɗa nasa binciken har ya fara rubuta littafinsa na farko, shi ne Muwatta Malik. A wannan Muwatta Malik ya fitar da duk tsare-tsaren da ya nuna yadda ya fito da ilmance-ilmance da ijtihadi na fikihu akan yadda za a gudanar da rayuwar musulmi a game da hukunci na zamantakewa ko kuma na laifi. Wannan shi ne ya ba da asasin, ya ba da ginshikin wannan mazhaba da taso. Manyan malaman da suka taso suna kan sai suka ga duka tari, sai an rage musu aiki, domin ga wanda yake nisansa da Annabi a shekaru, wato zamani bai yawa. Idan kai la'akari da abin da Annabi ya faɗa cewar dukkan mafi alkhairin zamani shi ne zamanin da yake ciki, kuma wanda yake bin sa shi ne waɗanda suka biyo shi, wanda yake bin sa a daraja waɗanda suka biyo zamanin da ya biyo zamanin da ya biyo shi, haka haka har zuwa kan kaga a lissafi idan ka ɗauki shekara 60 ko abin da shi ne zamanin mu mun faɗa wajen cikin mun fi wajen 63, kashi na 63 ne na zamanin Annabi. To in kuma mun zama kashi na 60, ka san kashi na 60 imanin su ya fi namu ke. Na 61 imanin su ya fi na waɗancan na 60, na 60 imanin su ya haka za ka yi haka zo zamanin Annabi. Shi yasa idan wani ya fito ya ce ai mutanen da aikin banza suka yi, sai ai sun fi da imani, domin fahimtar su da Allah a takaitaccen ilimin da suka ke da shi kai yanzu ba ka da shi. Domin Annabi ne ya faɗa zamani ga wanda yake, sannan wanda yake bin, sannan wanda yake bin, sannan za ka zo ka ce zamanin ka ya fi na samari na sa kana da daraja guda ɗaya domin ka yarda da shi baka gan shi ba. Su ko da suka yarda da shi sun gan shi. Darajar ka wannan shi ne har ka yi imanin da abin da baka gani ba. Ai kamar da Allah zai yi ne gani, kamar ka yarda da Allah ne ba gan shi ba. To ka yarda da Annabi ba gan shi ba. To darajar da kake da ita kenan wanda Allah ne ya ga dama wannan zai baka fiye, sai kai sai shi kawai ya sa abin da zai. Amma dai a fahimtar imani ba kai waɗannan ba, domin su suna yin kuskure Allah yake gyara. To abin da ya sa aka ware aka ce mazhabin Malik shine manya-manyan ɗalibansa wanda suka yada ra'ayinsa, suka yada bai fahimtarsa kai fiƙihu, ba ra'ayinsa, fahimtarsa fiƙihu, amma yana da ra'ayi. Shi yasa mazhabobin nan guda uku ake kiransu suna da mazhaba ce ta shari'a kuma ta ra'ayi, domin sun fitar da wani ilimi na fahimtar musulunci wanda ba lallai aka same shi a cikin Ƙur'ani kai tsaye ba, ko a cikin hadisi kai tsaye, ko a cikin abin da a'a, sun karanta waɗannan sai suka wannan abin da ya taso wa ƙasar musulmi ai bai saba da Ƙur'ani ba, bai saba da hadisi ba, bai saba da manyan masu sahabbai ba. To suna ganin dan yin wannan ba zai zama kuskure ba. Ta wannan shi Sayyidina Imam Malik ya fitar da wani tsari na fitar da irin wannan, shine Masalik al-Mursal. Ta wannan ɓangare za ka iya fitar da fatawa wanda za alƙalai ko malamai za su yi amfani da shi, kuma lalle ya shiga ma cikin musulunci domin bai saba da nassi.
To malaman nan da suka yi wannan shi ne su Ashhab, irin shi su Abdul Hakam, shi ne irin su Abdullahi Wahab, su ne manyan ɗalibansu, shi ne su Abdulrahman ibn Qasim, shi ne babban almajirinsa wanda ya zauna a wajensa shekara 20 a Madina, yana koyo a wajen Imam Malik a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne wajen karantarwa Imam Malik, masallacin Annabi, a nan yake zama ya ba da ilimi na hadisi da kuma ya ba da fatawa da kuma ya ba da fahimtarsa game da ijtihadi. Shi yasa ake cewa ma duk lokacin da zai zo ya zauna sai ya yi wanka, ya sa kaya sababbi ko kuma masu kyau, ya sa turare domin ya zo ya zauna kuma ya ba wa kabarin Annabi baya. Ina ji, amma baya son ya ba shi baya domin kuka ma yake, amma baya sai ya sa shi a gaba kada nan gaba waɗansu su yi masa ya basu ai Annabi ma ake bauta. To waɗannan manyan malamai su ne suka yaɗa wannan koyarwa tasa. Wannan koyarwa tasa ta yaɗu zuwa Iraki, zuwa nan Maka da Madina, wato Hijaz. Ibn Qasim dan Masar zuwa Masar, zuwa ƙasashen Afirka na Maghrib, har Spain, wato lokacin tana Andalusia. Littafi na biyu wanda su Ibn Qasim da su Suhunun suka tabbatar, wato Suhunun ba shi ya rubuta littafin, wato wanda ya rubuta littafin shine Bin Furat, amma Suhunun da ya zo ya ga littafin sai ya zo ya sake bita su wajen magana ce ta Imam Malik, da ya zo ya gani sai ya je wajen Ibn Qasim ya sake masa tarjama, ya sake masa bayani a kansa gaba ɗaya. Shi fito da shi ya fito da sunan Mudawwana al-Kubra. Shi Suhunun shi yasa aka sa mata sunan ta Suhunun, amma ba shi ya fara rubuta littafi. To wannan shi ne littafi na biyu daga Muwaɗɗa sai wannan. Sai littafi na uku shi ne a Risala. Shi kuma yanzu a Risala ina jin an rubuta ta wajen shekara 300 bayan wafatin Annabi, a ƙarni na 10 aka rubuta da Ibn Abisar na Ibn Muhammad bin Abi Zaid, Ibn Muhammad Abi Zaid al-Qayrawani. Abin da ya sa Qayrawan ta zama muhimmiya shine a lokacin a Afirka ta Arewa, to shine ma musulunci daman wurare biyu ne suka fi ƙarfi a musulunci: Ethiopia saboda asalin hijira da aka je can, sai kuma a Afirka Masar saboda a lokacin zamanin Annabi, a zamanin sai na Umar aka kama ta. Amma Kairawan ita ce zama headquarter ta musulmi na Magrib. Shi yasa manya-manyan rubuce-rubuce suka fara daga nan suka fara. Shi yasa Risala wacce ka ga ta yi shi wajen shekarar 1100 kenan lokacin aka fito da ita. Ita ma littafi ne da ke nuna koyarwar Imam Malik, kamar yadda daman Muwaɗɗa shi ne kamar an ci encyclopedia ɗin shi, Dawwana fassarar encyclopedia ne. Ita kuma Risala ciro waɗansu abu daga cikin waɗannan muhimman abubuwan ta fito da shi. Shi ne ba aka samu su Izziya, aka samu kuma su Ahadari, wanda har waɗansu manyan malamai, akwai wanda ya rubuta misali kan Ahadari, a Allah ya gafarta masa, Dr. Aminu Dina Abubakar, har tafiya har inda garin masu wanda ya rubuta Ahalari yake, ya rubuto ya yi bayani da komai da komai akan an yi su bisa hanya ta mazhabin Maliki. To waɗannan malamai da suka taho suka yada ta nan wannan hanyar, wato koyarwar Imam Malik na fahimtarsa da musulunci ta kaɗe Afirka. Wadama daga Afirka ta Arewa, daga nan musulunci ya shigo Afirka ta Yamma, har ya shigo mana nan da ake cewa ƙasar Hausa ko daular Usmaniya bayan an jihadi, ko kuma yanzu ake cewa Najeriya. Shi yasa dukkan fahimtar mu da yadda ake gudanar da rayuwa, ta mu'amala ce ko ta laifi ce ko dai menene, to ta wannan koyarwa da Imam Malik ya tsara, ta nan manyan malaman suka fahimta, kuma shi ake koyarwa. Yanzu kotu in ka je ta shari'a, in ka ce za ka ɗauko mazhabar Shafi ka yi, ba za a yarda ba.
Da farko dai za ka iya kawo rikici cikin ma kan fahimtar ya abin yake, domin abin da mutum suka gina, mutane suka gina a kansu, ba shi za ka gudanar ba. Saboda haka ita mazhabar Imam Malik ta hanyar waɗannan manyan malamai, ta hanyar sa suka shigo. Bayan sun shigo din kuma, ta nan wannan manyan malaman suka shigo, suka ƙetare Sahara, suka shigo nahiyar Western Sudan da ake Timbuktu, suka zo Central Sudan inda ƙasashen Hausa da Borno suke. Shi ya sa koyarwarsu har zuwa yanzu, duk manyan malaman da kake gani, mafi yawa iliminsu bisa tafarkin Maliki suka yi. Daga bayan Hijaz ta yi bori, ta kaurace wa mazhaban Malikiya. Wannan sai karni na 18, fitowar Muhammad bin Abdul Wahab, wanda har yi jihadi a wajen, ya ƙwace Maka, ya ƙwace Madina lokacin zamanin Turkawa, wanda har sultan na Turki ya turo Muhammad Ali, shugaban Masar a lokacin, ya je yaƙe su, ya musu fata-fata, ya kore su. Amma duk da haka ba sa bin mazhabar Malikiya, sun fi mazhabar shi Ibn Abdul Wahab. Shi yasa da tana Malikiya, amma da Ibn Abdul Wahab wannan sai ta bari. Lower Egypt, Egypt ma ta bar mazhabar Malikiya saboda tasirin ɗansu da kuma fahimtarsa ta nasa koyarwa, wato shi ne Shafi, wanda shi kuma nasa mutanen duk suka koma mafi yawa Gabas Mai Nisa, Malaysia, Indonesia da kuma su Sudan, in mazhabar Shafi'iyya. Na Hanafiya kuma sun mun fahimci wa. Amma to shi ce yanzu misali ga malamai na nan da yawa za su bayani don kawo misali ƙa'idar da za ka bi ka yanke hukunci da za ka yanke mutum. Idan ka duba abin da Imam Malik ya faɗa, ya bambanta da abin da Imam Shafi'i ya faɗa ko da Imam Abu. Idan ka zo ka ce wani alƙali ya ce mu nan muna ba za Malikiya ga nisabin, sai ka tafi to sai ce a nisabin ai bai kai haka, sai ya zama jita jita. Saboda haka wani alƙalin sai ya ce in aka ɗauka, sai ya ce wancan ƙarya ne. To abin ya zama ƙarshe ƙarshe. Shi yasa aka fi son a sha'anin shari'a, a sha'anin ibada, waɗansu masu ɗauka ibada ce, sha'anin hukunci kotu, tsaya maza dan kada ka rikita mabiya. Ba kowa ne yake da ƙarfin ƙwaƙwalwa ba, kowa ne yake da ilimin da zai fuskanci bambance-bambancen a dalilin su. Wannan kenan. To yanzu ciyaman ya matsa mu. Wannan littafi yana da shafi 190, kuma an yi shi ne da ɓangare biyu. Akwai ɓangaren Hausa zuwa Larabci, shi ne daga hau, yana da shafi 80. Akwai ɓangaren Larabci, kalmomin Larabci ne na shafi zuwa Hausa, shi yana da shafi 110. Sannan kuma a tsakiya sai suka ɗauko waɗansu rataye-rataye, wato appendix, suka sa rataye-rataye da suka bayanin waɗansu kalmomi ne mai ratayen nan har guda 10 ne, su kuma sun ɗauki shafi 10 ana yin sun haɗa za ga 198 a littafi. Littafi ne yana da muƙaddima da aka gabatar da Arabi da Larabci, amma a ɓangaren Hausa da aka yi fassara daga Hausa zuwa Larabcin babu muƙaddima. Ina ɗaya daga cikin nakasin, ba kowa ne yake fahimtar Larabcin ba. Da wajen da aka zo ɓangaren Hausa ba, shi ma da an ba da bayanin tarjama abin da aka ci, sai a fassara ta da Hausa. Sannan kuma littafin yadda ya fito yana da muhimmanci ƙwarai, ya yi bayani akan abubuwa da yawa. Domin misali, kamar yadda gaban taro ya faɗa.
Rantsuwa, sai da aka kawo rantsuwa, rantsuwa ma'anarta iri 10, tun daga rantsewa mai take nufi ma a shari'a, rantsuwar kaza, rantsuwar kaza, to kaga wannan duk yana da kyau. Abin kawai da ya ragu shine ko a dictionary, wato kamus, idan an yi, akwai abin da yake da wata matsala ko kuma ya taso da wata matsala wanda dole sai ka yi bayanin ta, ko da a ƙasa ne, ƙasan littafin, ƙasan shafin ka yi bayani, wanda a turanci ake cewa ko kuma ratayen ƙasa tushen bayani, ko da a tushen bayani. To littafin ba shi da tushen bayanai irin wannan. Kuma ilimi irin wannan na littattafai na shari'a, wato in aka ɗauko ma kalma ɗaya aka shiga, sai a yi maka littafi, domin abu ne mai nauyin ƙunshi abubuwa ake yi. Kamar yadda ayar Ƙur'ani ce ta zo, idan annabi ya fassara ta, inda za ka bayanin wannan fassara sai ka yi littattafai. To haka kuma sahabbai abin da suka yi, to haka ma wannan abin nan shi ma da ya kamata a yi wannan, domin wannan shi ne zai ba da hanyar ga malamai su sake nutsa wajen bincike, ga ɗalibai kuma su ga abin da ya kamata su yi, ga kuma sauran irin mu mabiya. Mu dai da mu ma'ana kawai muke so mu gani domin mu ga abin da za mu yi amfani da shi wajen gudanar da rayuwarmu. Amma ban da wannan, littafi ne wanda yake kyau kuma wanda yake zai amfani musamman game da ɗalibai da suke jami'a, suke ilimin shari'a ko na faculty of law, da suke ilimin lawyer, wannan comparative law, ko na Islamic studies, ko na Arabic, ko kuma ɗalibai na soro da shi ne tushen jami'a. Su kuma za su samu sauƙi wajen suna karatu wajen malam yi musu bayani wani abu, sun mance kalmar, kawai su sai su duba ta a cikin wannan kamus sai su ga ma'anarta. Ko kuma malamai waɗanda suke so sake nutsawa a cikin bincike, in sun ga wannan fassarar tana da matsala, su kuma sai su nasu binciken, su ga cewa me za su fito da shi madadinsa, ko kuma su yi ɗalibai bayani su ce akwai kamus ya yi magana kaza, amma yana da kasa a waje kaza, an yi amfani da shi a waje kaza, shi ne wajen ilimi. Wannan nake cewa littafi ne mai kyau wanda kuma nake ganin jami'o'i za su yi amfani, department na jami'o'i za su yi amfani, manyan makarantu na islamiyya da na ƙur'ani ko na ilimi na soro za su yi amfani da, manyan ɗalibai masu bincike a kan sha'anin za su yi amfani da shi, kuma zai haska musu. Kuma ina fatan wannan shi ne zai zama an sa ɗan ba da za a yi kamus mai irin wannan wanda zai kasance a kai dubu ma. Kullu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, ka san.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sharif Muhammad Musa, madadin mu'assasatul Imam Muhammad bin Abdulkarim Al-Madini, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sharif Abdulkarim Sidi Ali, ya sayi kofin wannan littafi kofi biyar a kan ₦20,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Professor, Professor, alhamdulillah, karmakalla. Alhamdulillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Aminu.